علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا، كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء، ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa mu wannan rana ta Lahadi. Yau dai 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435, wanda kuma ya dace da 29 ga watan 6 miladiya 2014. Muna cikin wannan sura, Suratun Naml, surar da za mu samu abubuwa da dama na tarbiyya da shiryawa kamar sauran surori da suka gabata. Jiya mun soma wannan aya ta 10, to amma saboda alaƙar da take da ita da wacce take biye da ita, shi ya sanya buƙata ta sa lalle sai mun sake maimaita ta. Kamar yadda muka ambata jiya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam abu mai mamaki ko abun mamaki, aka ciratu zuwa ga wanda ya fi shi zamowa abin mamaki, sannan kuma mafi kasancewa abin mamaki. Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa wuta gashi tana balbala a jikin koriyar bishiya, wuta na daɗa ruruwa, bishiya tana daɗa yin kore fatau. Wannan abu ne wanda yake na mamaki na ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ɗan adam bai taɓa ganin irin wannan ba. To wala Allah wani ya tunani cewa wannan wani shiri ne aka yi, wani tsari ne aka yi kafin Annabi Musa ya zo. To yanzu bari a nuna mashi wani abubuwan mamaki wanda baya zato a jikin abin da yake tattare da shi yau da kullum, bai taɓa ganin irin wannan ba. Allah ya ce wa alqi asak, ka jefa sandarka. Mai tafsiri ya ce ma'tufun ala muqaddarin dalla alaihi ma qabla, wannan wawul atfi ne, to alqi fi'il amr ne. Malam ya ce an yi atafinsa ga wani abun kaddarawa wanda abin da ke kafin shi ya nuni gare shi, takadirin magana shine amin bi wa alqi asak, yi imani da ni ka jefa sandarka, ma'ana ka yi imani da dukkan abin da za ka gani hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Litara al'izzata wal hikma, domin ka ga buwaya ta Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka ga hikima ta sa. Wannan cewa wa alƙi asak ya nuna mana Adam Musa alaihi salam yana da sanda da yake amfani da ita, domin za mu ambata nan gaba ya yi kiwo na kusan shekara 10. To wannan ba shi ya nuna kuma cewa dukkan annabawa dole ne suna da sanduna ba, kamar yadda ake ambata wani hadithi na tatsuniya Cewa wai al'anbiya'u kulluhum lahum asa wa man laysa lahu asa faqad asa. Wai annabawa ga baki ɗayansu suna da sanduna, wanda duk bai yi sanda ba to lalle yayi sabo. To kaga idan muka duba sanda, mafi yawan abin da yake sa ana yin ta abubuwa ne guda biyu, ko dai buƙata ko kuma nuna wani babban matsayi. Buƙata, makiyayi yana buƙatar sanda domin ya je ya kaɗo ganyaye domin bishiyoyin abin nan dabbobinsa, ko kuma idan wani abu mai cutarwa ya taso masa ya kare kansa, da dai bukatu wanda muka sani. Har ma idan mutum yana kallon Fulani suna jingina a jikin sanda, su ɗaga kafa ɗaya su ɗora akan ɗaya domin su huta. Domin mun karanta a cikin su Taha ya ce atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, cewa ina dogara a jikinta kuma ina kaɗo ganyaye wa dabbobina, kuma ma ina da wa'yansu bukatu daban banda wanda na ambata. To ko kuma ya zama tsoho ne yake dogarawa, wanda buƙata ce ta dole dole, kamar yadda ake cewa ɗan adam zai soma yana tafiya da kafa huɗu, ya koma yana tafiya da uku, a da biyu, sannan ya koma yana tafiya da uku. Ma'ana ya soma da rarrafe, sannan ya koma ya taka da kafafuwa biyu, idan kuma tafiya ta tafi ya koma yana dogara sanda. To ko kuma ka ce abin da za a bayar a matsayin girmamawa da daratawa kamar a wajen sarakuna. To amma idan ka ce al'anbiya kulluhum lahum asa wa man laysa lahu asa faqad asa, mutum ba makiyayi ba, ba basarake ba, ba tsoho ba, sai ka gan shi da sanda, to me zai da ita? Kuma yanzu nan sai aka shigo masallaci kowa a gaisu da sanduna. To shin Fulani ne wanda suke wasan shaɗi? Ko kuma a'a, alama ce ta rauni musulmi kawai kowanne sai da sanda? Kaga wato za ga akalan ma wannan hadisin ba zai iya samun muhalli ba, ballantana kuma min haythul isnad wa siha, duk ga baki ɗaya babu abin da inganta a cikin wannan sha'ani. Allah subhanahu wataala ce falamma ra'aha, ai shine fa alqaha, sai ya jefa wannan sanda domin umarni ne na Allah. Falamma ra'aha tahtazzu, yayin da ya ganta tana motsawa, ka annaha jannun, kai ka ce ɗan ƙanƙanin maciji ne. Yace hayyatun khafifatun sari'atul haraka, kaman ƙanƙanin maciji sassauƙa mai saurin motsi, ma'akibar jussatiha, tare da girman jikinta. Muka ce wannan ma wani abun mamaki ne, ya zama ga ta katuwar macijiya sannan kuma tana sauri kamar 'yar kankanuwa wacce take bai wuce ka riƙe ta da hannu ko ma ka rufe ta da hannu da tafukan ka biyu ba. To wannan shi kansa abin mamaki ne. Duk lokacin da maciji ya yi girma ba zai iya yin sauri ba. To yanzu ita kuma ta haɗa biyun, ga girma ga kuma sauri. Walla mudbiran, Annabi Musa alaihi salam sai ya juya da baya, walam yu'aqib, bai koma ba, ma'ana da ya fita ya juya to bai waiwayo ba, shine lam yarji ala aqibihi, bai koma a bisa bayansa ba, walam yantazir, bai saurara ba, walam yatakallam, kuma bai yi magana ba. Wanda bayani ya gabata cewa irin wannan tsoron halan ne, kuma shi ke nuna yan adantaka ta ɗan adam. Dole ne ɗan adam akwai abin da zai cuce shi, kuma hankali shine ya kauce mu wannan abin da zai cuce shi. Bal wajibi ne, ba ma mustahabbi ko ja'izi ba. Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunan ku a mahallaka. Haramun ne, haramun ne, haramun ne ka kai kanka inda kake jin zaka halaka. Ba ma wannan ba, ka zalunci wani ɓangare na jikinka, addinin musulunci bai yadda ba. Shi yasa hadisi ya hana ka yi tafiya da takalmi kafa ɗaya, domin kafa ɗaya kana zaluntar ta. Shi yasa addinin musulunci ya haramta ka zauna baina dhilli wa shams, rabinka a cikin rana, rabinka a cikin inuwa, domin kana zaluntar ɓangaren da yake cikin ranan, sai dai ka shiga inuwa gaba ɗaya ko kuma rana gabaki ɗaya. Saboda haka addinin musulunci bai yadda ka cuci kanka da kanka ba, ballantana kuma kai kanka ma inda zaka halaka gabaki ɗaya. Wannan ba jaruntaka bace ba, ba kuma ainihin ƙarfin hali ba ne. A'a, wannan sunanta kasada mara ma'ana, abin da ake kira shahadar kuda.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Musa, ya kai Musa, la takhaf, kada ka ji tsoro, min ha, daga ita wannan macijiya. Inni la yakhafu ladayya mursalun, ni manzanni ba sa jin tsoro a wajena, min hayyatin, tsoron wata macijiya, wa gairiha, ko wani abu wanda yake ba ma maciji din ba. To wannan tsoron da aka kore shine tsoron wani abu da zai cutar da kai ba dan adam ba. Amma akwai tsoro jinsin ibada. Fala takhshawun nasa wakhshawun alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Tsoron Allah wajibi ne, bal yana daga cikin nau'i na bauta. Duk mutumin da bai ji tsoron Allah ba, to wannan bauta tasa bata cika ba. Har malamai suka ce tsoron Allah ya bambanta da tsoron komai a rayuwa. Duk abin da ka ji tsoronsa zaka gudu ka bar shi. Shi kuma Allah idan ka ji tsoronsa sai ka ƙara kusaci zuwa gare shi. Duk wanda ya fi ka kusa ga Allah, to shine wanda ya fi ka jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tsoron Allah yake aikace? Shine aikata umarninsa da kuma nisantan hane-hanensa. To saboda haka kenan ashe tsoron da aka kore irin na wani abu wanda zai iya cutar da ɗan adam a rayuwar duniya. Allah subhanahu wataala yake cewa manzanni ba sa jin tsoro ainihin a wajena, illa man zalama. Yace lakin man zalama nafsahu bi kufrihi wa isyanihi thumma baddala husnan ba'da su'in. To a nan malaman tafsiri sun yi saɓani, wannan istithna'i muttasili ne ko munqati ne? Istithna'i muttasili shine an yakuna al-mustathna min jinsil mustathna minhu, shi ko munqati Allah yakuna minhu. Idan ka ce ja al-qaumu illa bakran ko illa zaidan, kaga wannan istithna'i ne muttasili, domin Zaid huwa minan nas. To amma idan ka ce ja an-nasu illa himaran, wannan istithna'i ne munqati, li'anna al-himara lam yakun min jinsil qawm, jaki baya daga cikin jinsin mutane. To malaman tafsiri sun yi saɓani wannan wani irin istithna'i ne. Wasu suka ce muttasili ne. Me yasa suka ce muttasili ne? Suka ce ai idan aka yi la'akari da kissan da Allah ya ambata a cikin suratul Qasas, za mu zo nan gaba Allah ya kaito mana abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salam da wani Baƙibɗe. Allah ya ce wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha. Annabi Musa alaihi salam ya shiga cikin Misira ala hini ghaflatin min ahliha, a lokacin rabkanan mutanen garin. Wasu malamai suka ce shine lokacin da ake baccin rana. Ga al'ada mafi yawa Larabawa sun fi yawan baccin rana, kai ma ka ce jajayen mutane ƙatiba sun fi yin bacci musamman bayan sallan azuhur, ko kuma idan wanda suke sana'ar noma ne bayan sun dawo daga gonakinsu. To Annabi Musa alaihi salam sai ya shiga wannan lokaci, lokacin da mutane ya zama sun rabkana. Fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani, sai ya samu wa'yansu mutane guda biyu suna faɗa. Hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. Ɗaya daga cikin abokan husuman ɗan ƙabilan Annabi Musa ne, ma'ana Isra'ili ne. Kuma wa hadha, abin nan, ɗayan kuma, hadha min shi'ati wa hadha min aduwi, ɗayan kuma daga cikin magautansa, ma'ana ba kibtse ne. Mun ce kibtawa su ne ƙabilan Fir'auna, wanda su suke ɗanɗana wa Isra'ilawa kuɗa, suna cutar da su, suna azabtar da su. Allah ce fastaghathahu alladhi min shi'ati. Shi Isra'ili da ya ga Annabi Musa ya taho, ya san shi mutum ne ƙaƙƙarfa, ya san shi mutum ne kuma wanda yake bin kadin wanda aka zalunta. To fastaghathahu alladhi min shi'ati, shi Isra'ili sai ya nemi taimakon Annabi Musa ala alladhi min aduwi, akan wancan abokin fafatawa. Fa wakazahu Musa faqada alai. Annabi Musa alayhi salam ya masa dundu ɗaya, shikenan sai barzahu shi wancan ainihin Baƙibɗe. To Annabi Musa alayhi salam da ya ga wannan sai ce hadha min amali shaitan, wannan aikin shaitan ne, innahu aduwwun mudillun mubin. Shaitan dama magauci ne, maƙiyi ne, mai zamar da kafa ne, mai bayyanar da gaba da kuma ainihin ƙiyayya. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li.
Sai ya ce ya Allah, na zalunci kaina, ma'ana Allah ka san ba kisan sa ne niyya ba, ma'ana dai yi masa barazana, yi masa dukan da zai ji cewa da gaske yake, domin ainihin ya zama ya gudu. Domin kamar yadda ake cewa da ka gansu ka san shi wancan Baƙibɗe ya fi ƙarfin wannan Isra'ili. To saboda haka Annabi Musa alaihi salam sai ya yi masa wannan dundu domin ainihin ya ji zafi ya gudu. To sai abu ya hada da ƙarar kwana, saboda haka sai faɗi ya mutu. To Annabi Musa sai ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah ni na zalunci kaina, faghfir li, Allah ka gafarta min. Allah ya ce faghfara la, Allah kusa ya gafarta masa, innahu huwal ghafurur rahim, saboda ma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Al-Imam Zajjaj ya yi kaito cewa to a nan Annabi Musa alaihi salam tunda yayi abin da duk da ba da niyya ba, kuma ya ikrari ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah ni na zalunci kaina. To a nan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa illa man zalama, kenan wancan tsoro da Annabi Musa alaihi salam ya ji na waccan macijiya kaman sakamakon wancan kuskuren da yin na zalunta kansa. Ina fata mun gane. To da Allah ya ce illa man zalama, kenan da ya ce inni la yakhafu ladayyal mursalun, duk mursalai gabaki ɗaya babu wanda zai ji dan tsoro kwata-kwata a kusa da ni illa man zalama, sai dai wanda ya dan abu da ya zalunci kansa, kaman kai Musa, wancan abu da kai shi sa ka ji wannan tsoron, inda ba kai wannan ba to wannan macija ba za ta baka tsoro ba. Kuma thamma badala wasu ba da su'in, dama haka annabawa suke, fa inni ghafurur rahim. To akan wannan magana ya zamo istisna'i muttasili kenan, ashe su mursalan ake magana a ciki, ko da ɗaya daga cikin su yayi wani abu to ɗaya daga cikin mursalai ne, kamar yadda Imam Zajjaj ya ambata. To wasu suka ce a wannan istisna'i ne munqati, illa man zalama jumla ce musa'anafa, inni la yakhafu ladayya mursalun, ni ga baki ɗayan mursalai ba sa jin tsoro tattare da ni, lakin man zalama min ghairihim minan nasi, sai dai wanda yayi zalunci wanda ba mursali ba, tunda su masumuna min zulm, kamar yadda masu wannan ra'ayi na biyu suka ambata. Duk da cewa kun san zalunci ya kasu kashi uku, akwai zalunci tsakanin Allah da bayinsa, ma'ana bayi su yi ma Allah shirka, to sun yi zalunci tsakaninsu da mahalicci, inna shirka la zulmun azim. Sannan akwai kuma zalunci da ɗan adam zai yi wa kansa, kamar Annabi Musa alaihi salam ya ce inni zalamtu nafsi. Yanzu idan ka zo ka hana kanka bacci a lokacin da ya kamata ka yi baccin, ka zalunci kanka da kanka. Idan ka zo ka hana kanka abinci, kuma ga abincin akwai buƙatar a ci, to ka zalunci kanka. In ka hana kanka hutu, shi ma ka zalunci kanka. To akwai zalunta da ɗan adam zai yi ma kansa. To sannan kuma akwai zalunci da bayi za su yi wa juna, mutum ya zalunci ɗan adam ko wata dabba ko wani abin da ya kama da haka. To kun ga kashi na biyu shine wani Annabi Musa alaihi salam ya furta, ma'ana wannan abin da na yi na kashe wannan mutum duk da ba da niyya ba, to na zalunci kaina, ma'ana na yi abin da ba haka Allah ke so a yi ba. Ina fata mun gane. To su masu ra'ayi na biyu kamar yadda na faɗa suka ce istithna'i ne munqati, lakin man zalama, sai dai kawai wanda yayi zalunci min ghairil mursalin, wanda ba daga cikin mursalai ba, to shi ma kuma thumma taba, sannan sai ya zama ya tuba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ni mai yawan gafara ne ga wanda ya zamo ya tuba kuma ya yi imani kuma ya yi aiki na ƙwarai sannan ya shiryu. Ma'ana duk da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wasu za su iya yin zalunci, to Allah sai ya kawo wata mubadara da mutum ya kamata yi, thumma baddala husnan ba'da su'in, domin kar a nuna rufe ƙofa. Mutum ya yi zalunci amma kuma sai ya canza, ya yi kyakkyawan abu bayan wancan mummuna da ya. To in yi wannan fa inni ghafurur rahim, ni mai yawan gafara ne mai yawan jin kai ne. Kenan wannan aya akwai bishara mai daɗin gaske daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga bayinsa. Duk zaluncin da ya zamo mutum ya yi shi tsakanin shi da mahaliccinsa, zalunci kala biyu ne bawa zai yi tsakanin sa Da Allah subhanahu wataala. Zalunci mafi muni shine shirka. Mutum ya yi sata, ko mu ce ya sha giya, ko ya zina, ko ya caca, ko wani abin da aka haramta, sunansa zalunci, amma munin sa bai kai shirka ba. Shirka idan mutum ya mutu yana yi, wannan kam ayar Qur'ani ta ce babu gafara, ko ayoyin Qur'ani. To amma idan mutum yana wani sabo wanda bai kai shirka ba, to wannan zaka ce bawa yana cikin ganin daman Allah. In ya so ya yafe masa ba tare da ya azabtar da shi ba, idan ya so kuma ya azabtar da shi gwargwadon laifinsa. To saboda haka dai Allah subhanahu wataala yake cewa illa man zalam, sai dai wanda yayi zalunci, shine zalama nafsahu, ya zalunci kansa, bi kufrihi, ta hanyar kafircinsa, wa isyanihi, da kuma sabansa, thumma baddala husnan, sannan sai ya canza yayi kyakkyawan abu ba da su'in, bayan mummuna, bi an amana wa taba, shine yayi imani sannan ya tuba, fa inni ghafurur rahim, to ya sani cewa ni mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Allah sai ya kawo abun da siga ta mubalaga, bai ce fa inni ghafirun rahimun ba, sai ya kawo abun da sigan fa'ul da kuma ainihin fa'il, domin ghafur fa'ul, rahim fa'il, wannan kuma siga ce ta mubalaga, ma'ana ni mai yawan gafara ne, mai kuma yawan jin kai ne, shine aghfiru wa arhamu, ina yin gafara ina kuma yin jin kai. To kila Annabi Musa alaihi salam ya ga cewa wannan abun mamaki da Allah subhanahu wata'ala ya samar dangane da sanda ta zama macijiya, to kila dama asalin bishiyar wannan sandar hakan ta iya kasancewa. To yanzu bari a nuna masa wani abu wanda yake muttasil tare da shi. Idan sanda munfasila ce anhu, to yanzu bari a nuna masa abin mamaki kuma da yake muttasilun bihi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah subhanahu wata'ala ya sake nuna wa Annabi Musa alaihi salam abu mafi ban mamaki, ya ce wa adkhil yadaka fi jaybika, to kuma ka saka hannunka a cikin wuyan rigarka. Ya ce tauƙil qamis shine wuyan riga, ta khuruju, ita wannan hannu za ta fito, domin hannu a wajen Larabawa mace ce, shi yasa ba a ce ya kharuju ba, sai aka ce ta kharuju, sai a ce quti'at yaduhu, ba za a ce quti'a yaduhu ba. Abubuwa da dama wanda muzakkar ne a wajen mu, to su Larabawa mu'annas ne a wajen su, shi yasa aka ce ta kharuju, ita wannan hannun za ta fito khilafa launiha, sabanin launinta, min al'udma, na ainihin kofi-kofi. Annabi Musa alaihi salam ba mutum ba ne wanda yake jagau. Annabi Musa alaihi salam mutum ne wanda yake adam, ma'ana kofi-kofi, kuma gashin kansa irin gashin kai ne wanda yake ka iya kaman karangiyar gashi, ya so ya kama da irin gashin kanmu na Afirka, sai dai kuma ya fi namu dan girma, amma ba sosai ba. Idan ka kwatanta gashinsa da na Larabawa, za ga cewa ainihin karangiyar gashi gare shi. To saboda haka ba fari ba ne haka gau, haka yake da kofi-kofi. To shine malai ke cewa min al'uduma, za ta canza daga launinta na kofi-kofi, bayda'a, sai ta koma fara tas, min ghairi su'in, ba tare da wani muni ba, shine barasin, ba tare da wani albaras ba. Laha shu'a'un, tana da wani haske mai tartsatsi, ya ga basar, wanda yake lulluɓe ido, ya lulluɓe gani, ya zan mutum ainihin baya gani ma, da ka kalle ta, ka kalli hannu, ka kalli wani abu sai gaba ka iya gani, kamar mutum ya zama ya kalli rana a lokacin da ya zamo ta take. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ayatun, wannan aya ce, fi tisi ayatin, a cikin ayoyi guda tara, mursalan biha, wanda aka aiki Annabi Musa da su wa'annan ayoyi, ila Fir'auna wa qaumi, ya zuwa Fir'auna da mutanensa, innahum kanu qauman fasiqin. Allah subhanahu wata'ala ya ce domin su sun kasance mutane ne fasikai. A cikin suratul Araf Allah ya ambata mana cewa walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Bayan aya ta ɗaya da take bin wannan, Allah ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama.
Kaga bakwai kenan, sai kuma al'asa wal yad. Wannan su ne ayoyi guda tara. Kowanne Allah ya kawo wa Banu Isra'il don su gane Annabi Musa annabin Allah ne, wato subhanahu wa ta'ala, kuma su gane cewa duk abin da ya zo da shi gaskiya ne. Shi yasa Allah ke cewa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat. Mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda tara wanda suke karara, kowanne an sallama cewa daga Allah yake. Me yasa aka sallama daga Allah yake? Ai duk abin da ya kasance a cikin wa'ancan bakwai din za su kasa ɗaukan mataki a kansa sai sun hada da Annabi Musa, su ce ud'u lana rabbaka bima ahida indaka, roƙa mana Ubangijinka, ma'ana kenan ban da su, bima ahida indaka, saboda alƙawarin da ya maka, la in kashafta annar rijiza, in dai ka yaye mana wannan bala'i da muke ciki, la nu'minanna laka, za mu imani da kai. Allah ya jarrabe su da tsananin fari, ƙarancin 'ya'yan itace, ruwa na kwazari, kwaɗi, jini, ƙwari wanda su cika ko'ina, kunnuwan mutum da hancinsa da ko'ina ƙwari. Wannan ai ba ƙaramin bala'i ba ne. Baka da mayafin da za ka lulluɓe, in ma ka jibga mayafin sai dai ya zamo ainihin zafi ya nemi kashe, kuma ga ƙwari a cikin hanci da baki. To su ga cewa ba za su iya ba, su koma Annabi Musa ya addu'a Allah ya janye, sai su koma kuma zuwa ga tsiyatakunsu, a sake kawo wani su sake komawa. Kai, dan adam akwai taurin kai. Tun da dai kai da Allah zai iya ɗaukar mataki a kanka kuma ya ɗauka ka gani, to ka haƙura ka sallama. To amma Allah bai yi mutane masu taurin kai a duniya irin Banu Isra'il ba, haka aka dinga fafatawa da su. To Allah subhanahu wataala ya ce wannan yana daga cikin ayoyi guda tara wanda aka aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Innahum kanu qauman fasiqin, saboda su sun kasance mutane ne fasikai, bizulmi ala bani Isra'il, saboda zaluncin da suke wa Banu Isra'il, bit ta'abidi, ta hanyar bautar da su, wal qatl, da kuma kashe su da ake. Kamar yadda mukan faɗa, ba za ka san an yi mulkin mallaka na kama karya ba sai ka je Misir, ka je inda ake ce ma Haram, pyramid na Misir, ka je ka ga bululluka, ka ga wani bulo ya kai rabin wata ƙaramin mota bulo, kai wani ma za ga ya kai irin ƴan kurkuren ƙananan motocin nan masu ƙofa biyu, masu ƙofa ɗaya kai, kuma bulo ne wanda ɗan adam ya yi, kuma aka zo wannan sama da shekara 1000 ko ka ce ma dubunnai, gine-ginen suna nan. Mutum ya zo ya yi wannan aikin, kuma in ya gama a kashe shi, saboda kada ma ya fita ya je ya faɗa wani irin wahalar da ya sha. Duk wanda ya wannan aikin ba zai iya ba wani labari ba. Ka duba wannan yana nan aikin ba filasta ba kwaskwarima, a yi ruwan sama a yi waye, suna nan yadda suke, saboda wata irin gasasshiyar ƙasa ce wadda ainihin aka yi fir'aunoni gine-gine na ƙasaita da abubuwan da ransu yake so. To saboda haka sun bautar da Banu Isra'il, kuma Allah ya sa suka gamu da gamansu. Allah sai ya ce,
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna, yayin da dalilan ƙuduranmu suka zo ma ainihin shi Fir'auna da shi da mutanensa, ayatuna mubsiratan, ayoyinmu wanda suke ƙarara, shine mudi'atan wadiha, masu haskakawa, masu haske, wanda suke ainihin a sarari, qalu hadha sihrun mubin, sai suka ce wannan sihiri ne, kuma sihirin wanda yake a bayyane, shine bayyinin zahir, a ƙarare yake a waje, bai buƙatar ma ainihin sai mutum ya nemi ƙarin bayani, kowa ya san wannan sihiri ne. Allah sai ce wajahadu biha, sai suka yi ja'in ja, suka yi musu dangane da wannan ayoyi, ai lam yuqirru, ba su sakankance suka yi ikirari ba, wa qad istayqanatha anfusuhum, alhali rayukansu sun sakankance, ai tayaqqanu annaha min Sun sakankance, sun yadda wannan ayoyin daga Allah subhanahu wa ta'ala suke. Me yasa suka kangare? Me yasa suka ƙi karɓa? Allah ce zulman wa uluwa, saboda zalunci da kuma girman kai, shine takabburan anil imani, domin nuna tashin karan hanci daga barin yin imani bima ja'a bihi Musa, da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Malam ya ce raji'un ilal jahadi, wannan zulman wa uluwa yana komawa zuwa ga wajahadu kenan, wajahadu biha zulman wa uluwa, suka yi ja in ja, suka yi musu da wannan ayoyi, ba su karɓa ba domin zalunci da kuma ainihin nuna girman kai. Allah ce fanzur, kai duba ya Muhammad, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen mabarnata yake, allati alimtaha, wanda dama ka riga ka san su, min ihlakihim, na halakar da su. Ma'ana ka riga ka san ƙarshen kowane mabarnaci shine nadama da kuma shiga kogin da na sani. Li'annahum khalafu ma arsalallahu bihi ilaihim, domin su sun saba ma abin da Allah ya aiko zuwa gare su. Wa kullu man khalafa amra Allah, duk wanda ya saba ma umarnin Allah, fa akhiratuhu ad-damar, ƙarshen sa shine rushewa, wal halak, da kuma ainihin halaka. Malaman tafsiri suka ce a nan ana yi wa Qurayshawa hannunku mai sanda. Idan ya zama Annabi Musa alaihi salam darajarsa ba ta kai ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sannan ayoyin Annabi Musa ba su kai irin na manzon Allah ba. Idan ka karanta Dala'ilun Nubuwa na Imam al-Baihaqi, za ka ga dalilai na mu'ujizozi sama da dubu ko ma dubunnai, kowace mai cin gashin kanta ce mai nuna Annabi Muhammadu annabin Allah ne, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne. To idan ya zamo su sun karyata ayoyi guda tara, kuma annabin da aka aika masu bai kai annabinmu ba, kuma dalilan da aka ba Qurayshawa na tabbatar da girman Allah da gaskiyar manzon Allah sun ninninka wayancan, kuma aka yi musu irin wannan azaba, to ku Qurayshawa me zaton ku? Ashe kenan ku ne kuka fi cancanta ya zamo an yi muku azaba mafi muni, mafi tsanani. Malamai suka ce wannan gabar tana nuna mana cewa ashe ƙin karɓan gaskiya ba wai don rashin gane gaskiyar gaskiya ba ce, sai dai don waɗansu dalilai na zuciya wanda za su sa mutum ya ƙaryata. Wani ka samu dalili ɗaya ne, wani dalilai biyu, wani ma sama da haka. Fir'auna akwai dalilai da dama wanda suka sa ya ƙaryata Annabi Musa alaihi salam. Daga ciki akwai girman kai da shan ƙanshi, domin Allah da kansa ya ce zulman wa uluwa, domin zalunci da girman kai da nuna isa. Musan nawa yake? Yaushe ma aka haife shi? A gaban aka haife shi, mu muka ɗauki nauyinsa, mu muka yi masa kaza. Wannan sau da dama za ka samu har yanzu wallahi akwai wanda za a zo masa da gaskiya, ya yadda wannan abun gaskiya ce. To amma me matsala? Wannan mutumin da ya faɗa masa ya rena ajawalinsa, ko dai ɗan gidan wane ne, wane nan fa leburan gidanmu ne, kuma a ce ɗansa wai shine zai san abin da ba mu sani ba. Riga fa sai an bashi, gidan haya fa yake, ɗaukan nauyinsa fa ake, me ya sani? Wani ya ce to a ina ma ya fita ya karatu? Iyakar garin nan fa shi kenan yanzu yana nufi ya fi malaman garin nan sani. Ɗan garin nan ne fa, a nan aka yi masa shayi, a nan ya sa gajeren wando, a nan aka sa masa bante. Saboda haka mutum zai ga cewa shi yanzu mai kuɗi irin wannan, ai bai kamata a ce ya sallama ma ƙaramin mutum irin wannan ba. To sannan kuma Fir'auna ba wai girman kai kaɗai ba, akwai wato wulaƙanta wanda aka aiko. Ya ce a nu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidu. Mu yanzu za mu imani da mutane biyu irin mu, kuma duk ƙabilunsu ma bayinmu ne, ba su kai matsayin cin gashin kai ba. Wai Isra'ili a cikin mu, mu fa mu ne sarakuna, su ne bayi, kuma a ce wai ɗaya daga cikinsu shine zai zo mana da wani sako Allah aiko shi. In gaske ne ai mu za a fara aikowa. To dan uwa, ka sa wannan a cikin tunaninka. Wallahi thumma tallahi akwai mutane da dama sun yadda kaza gaskiya ne, domin ayar Qur'ani ce, hadisi ne. To amma matsalar su waye suka faɗa, a nan matsalar take. Da dai a ce su malam ware suka fara faɗa, to da mun karɓa. Amma a ce su wane su wane, a ce yanzu su ne, a ce mu rusuna masu, da muna shugabanni mun zama mabiya a halin yanzu duk abin da muke kenan mun yadda ba daidai ba ne, yanzu ka zo da daidai. Wallahi irin wannan Shine tunanin da yake sa mutane su ƙi karɓan gaskiya, kuma wannan ya fi tsanani a wajen mutane masu yawan shekaru. Shi yasa duk annabawa da Allah zai aiko, mafi yawan su zaga cewa matasa suke biye da su. Shi matashi daga cikin taimakon da Allah ya masa, kwakwalwarsa fresh, ba komai, neman daidai din yake ainihin ya zamo ya karɓa. To amma wani shi kawai abin da ya saban nan, wallahi gara dai a kashe tsohuwa akan daddawarta. Yaushe za a ce yanzu ya shekara 60 yana abu, a zo a ce masa ba daidai ba ne? Inda za ka tambaye shi da Allah, tsakani da Allah, mun yadda ka je kai ta yi, amma dan Allah, tsakani da Allah, kaza da kai shekara 40, 50, meye dalilin sa, ko a Qur'ani ko a hadisi ko daga cikin ayyukan sahabbai? Sai ce to jayayya za ka kenan. To ni ban iya jayayya ba, lakum dinukum waliya dini. Shikenan, hujjar su kenan. Ba a addini da haka. Shi sanya za ka ga cewa wallahi idan ka ga dattijo mai shekaru a ce sun furfura ya zo ya karɓi canjin abubuwa kyawawa akasin wanda ya saba, wallahi ka jinjina masa kuma ka yadda cewa Allah ya taimake shi. Shi dattijo kullum abin da yake kalla shekarunsa da kai kankantarka. Na taɓa ya kaito maku wasu yara, duk da cewa ba su yi ladabi ba, so ga wani tsoho ya yi alwala kawai ya shashafa. Sai suka ce gaskiya dattijo wannan alwalar ba ta yi daidai ba. Sai ce to ai tun kafin a haifi iyayensu yake yi. Suka ce a shekara da kana aikin banza. Ba su yi ladabi ba a yadda suka faɗa ɗin. To amma dai bai kamata a ce shi kuma ya yi amfani da matsayin shekaru ba. Ina ma cewa ya karantawa ne a littafi kaza, littafi kaza, kaga abin sai iya zama wa hujja. To amma so da dama za ga idan mutum ya saba, yanzu akwai wanda zai zo masallaci, wallahi shi kadai zai yi sallah, shi kadai zai yi sallah, sai ka ce ku kawo salati 10 ga annabi, shi kadai ba kowa, Fatiha da kaza, Fatiha sai shafa, shi kadai kamar limamin aljanu, shi kadai. Kaga kai kadai ka faɗa kana cewa a karanto kaza, a karanto kaza, da Allah da su kake, sai a ce ka tabo. Me yasa shi wannan kawai sabo haka ya saba, yana ganin kamar idan ba a yi wannan ba sallah ta samu matsala. To shi yasa sabo yana da matsala a rayuwa. Allah ya taimaki mutum ya saba da daidai kuma ya karɓi daidai kuma ya zamo ya yadda zuciyarsa a shirye take ta karɓi daidai. Wallahi wannan shine gata da Allah zai wa dan adam. Shi ya sanya Annabi Musa ke cewa Fir'auna, laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Kai Fir'auna ka sani wannan ayoyin ba wanda ya saukar da su sai Allah subhanahu wataala. Laqad alimta, nan Musa ba zai yi ƙarya ba, Fir'aunin kuma ya sani. Har ma kun ji wasu suna cewa laula Hamana la'aman. Wani lokaci idan ayoyi suka ratsa shi sai je tambayi Hamana cewa kai abin nan ko dai a miƙa kai bori ya hau, abin nan fa gaskiya ne. Ce ta shi kenan sai mu ga wa zaka bar wa gadan kuma gadan sarauta, ce kai manta da shi a ci gaba kawai. To galibi girman kai babu abin da bai haifarwa. Wallahi ni'ima ce Allah ya taimake ka da neman gaskiya kuma ka karɓe ta a hannun kowa. In dai an karɓi gaskiya a hannun shaidan, to wai kuma ya rage? Shaidan ne ya faɗa wa Abu Hurairah cewa kursiyu tana maganin shaidanu, idan ka karanta Allah zai kare ka daga shaidanu. Ya faɗa manzon sallam, manzon Allah bai ce kyara makareci ba, sai ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Ya faɗa ma gaskiya duk da cewa shi tataccen makareci ne, amma wannan dai gaskiya ce. Saboda haka yan uwa, ina ba mu shawara, karɓan gaskiya ba gajiyawa ba ce. Gajiyawa Allah ya kiyaye ka tashi gobe alkiyama Allah ya ce abin da kai bai karɓa ba, wannan shine gajiyawa. Kuma wallahi za ka gajiya in dai baka neman dalili, kai dai sabo kawai shine a gaban kana saba ina yi. To wannan abu matsala ce musamman a addinance. Abin da ya shafi abincinka da tufafinka, wannan je kai duk abin da ka saba. In ka ce ma yanzu ka ɗaura warki ya zama ƙato ya rufe gwiwoyinka, je kai sallah da shi, ba mu ce ka ɗaura warki ba. Wannan wasu al'adu ne wanda ainihin ake. In ka ce tufa ta saƙe wadda aka zo aka saƙa da irin masaƙa ta gargajiya, wannan sai mu ce kai ka ga dama, ba wanda zai ce kai laifi a shari'a. To amma da baka san kaza ba, yanzu an sanar sheka Kaga cewa kai fa ba za ka iya barin wancan abin da ka saba ba. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ku duba rayuwan wanda suka musulunta a cikin sahabbai, su suna tsammani komai ma Allah zai iya canzawa a rayuwa. A hajjin bankwana manzo Allah ke tambaye sahabbai, ya ce ay yawmin hadha? Sun san ranar Juma'a ne. Sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Sun yadda Allah zai iya canza wa ranar suna. Yace ashe ba ranar Juma'a ba ce? Yace wani wata ne wannan? Sun san watan Zulhajji ne. Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Zai iya wa Allah ya canza. Yace wani wuri ne wannan? Sun san cewa Arfa ce wacce take ainihin a Makka. Amma su suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Sun yadda addinin musulunci zai iya canza komai da aka saba. To amma kai yanzu sai ka ɗauka cewa kai abin nan wanda ba karantawa kai ba, haka kai ma kaga ana yi ka ɗauka a titi, kuma wai shine daidai. Wanda ya karanta daidai ya faɗa ma ka sa kafa ka shure. To wallahi wannan hatsari ne a rayuwa ta addini. Ita daidai ko bata zo maka ba, neman ta ya kamata ka tafi. Da dama daga cikin sahabbai wanda suka yi bautan gumaka, haka kawai za su cewa bautan gunkin nan bata dace ba, sai su tafi neman addini, kuma Allah subhanahu wataala sa su gano addinin, su yi addinin wancan lokacin kafin zuwan musulunci, su yi nasaranci domin shine addini, kamar yadda Warqatu bin Nawfal yayi. Lokacin da yake Maka yana ga ana ta bautan gumaka, ya ji cewa kai shi fa bai lamunta ba a ce mutum ya zo ya tara ƙasa shi da kansa, ya dan faɗaɗa ta, ya zuba nonon akuya, kuma ya zo yana mata dawafi yana bauta mata. Kai shi fa bai gamsu mutum ya zo ya kirɓa dabino ya mulmula wani abu kuma ya bautata masa. Ya ce shi bai gamsu ba, ya kamata a tafi neman addinin gaskiya. Kun ga shi ba gaskiya ce ta zo masa ba, amma Allah ya taimake shi ya ga bare tafi neman gaskiya, kuma Allah ya masa gamdakatar, ya je ya sami ainihin ɗaya daga cikin malaman kiristoci na wannan lokacin, lokacin da kiristanci ke addini kafin zuwan addinin musulunci. Saboda haka ya shiga addini wanda yake na kiristanci. Duk kun san kissarsa a farkon wahayi da aka yi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To abin da ne nake so in ce, lallai ne girman kai ba zai kai mutum tudun na tsira ba, kamar yadda wulaƙanta gaskiya ko wanda ya zo da ita ba zai kai mutum tudun na tsira ba. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Malam ya ce thumma ashara ta'ala ila qissati thaniya. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya nuni zuwa ga kissa ta biyu. Faqala, sai ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Mun bai wa Dawud da kuma Sulaiman, shine ɗansa, mun ba su ilimi bil qada'i, na yanke hukunci bainan nasu, tsakanin mutane, wa ilma mantiqi tsairi wa gairi zalik, da kuma ilimin furucin tsuntsaye da ma wani wannan. Ya zo Isra'iliyat abubuwa da dama. Idan ka karanta Tafsirul Bagawi zaka ga ya kawo maka wato misalai na wajen tsuntsaye sama da 30. Isra'iliyat ba ka karyata su kai tsaye ba, kuma ka tabbatar da su kai tsaye, musamman wanda nassi bai zo ya ce iko a'a ba. Imam al-Baghawi ya kawo bayanan tsuntsaye da yawa, irin su ɗawisu, irin su wane ne, cewa tsuntsu kaza zai yi kuka. Annabi Sulaiman ya ce wa mutanensa, kun san abin da tsuntsun ne yake cewa? Su ce a'a. Ya ce ai kun ji, kun ji abin da yake cewa. Kuma kowanne sai ka ji maganganu ko dai na hikima ko na gargaɗi ko na jan kunne. To Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Sulaiman alaihi salam wato sanin wannan. Shine yake cewa waƙala, sai suka faɗa shukuran lillah, domin gode ma Allah, suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu bin nubuwa da annabta, wal ilmi, da kuma ilimi, wa taskhiril jinni wal insi wash shayatin, da kuma hore mana aljanu da mutane da kuma shaidanu. Idan muka ce aljin ismu jinsin ne, aljan shine aljani guda ɗaya, amma koko abin nan al'ins shi kuma abin nan wato jinsi na mutane ga baki ɗaya. A shayatin shine mai taurin kai a kowane ɓangaren, domin shaidani zai iya zamowa a cikin mutane, zai iya zamowa a cikin aljanu. Kenan da mutane wanda suke masu da'a da aljanu masu da'a da ma kangararrunsu, to duk Annabi Sulaiman alaihi salam Allah ya bashi ikon sallada su da kuma tafiyar da su.
Yace ala kathirin min ibadihi almu'minin, Allah ya fifita mu a bisa da yawa daga cikin bayinsa wanda suke muminai. Wannan shine abin da ya kamata dan adam yayi idan ya ga Allah ya fifita shi, yayi godiya, ya ɗauka bai fi wancan daraja ba. Ni'ima ce Allah yakan yi ma wanda ya so daga cikin bayinsa. Kun ga sai suka ce alhamdulillahi allazi faddalana. Amma Qarun sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Bawan Allah na ƙwarai, duk abin da Allah ya bashi ya yadda Allah ne ya bashi. In shekaru ne, akwai wanda suka fi shi. Idan wayo ne, akwai wanda suka fi shi. Idan asalin gida ne, akwai wanda suka fi shi. Duk wani abu na rayuwa na cigaba, akwai wanda ya fi ka. Allah kuma sai ya zo ya baka kaza sama da shi. To dole ka yi da cewa wannan luɗufi ne na Allah subhanahu wataala. Shi wancan da Allah ya bari haka domin ya jaraba shi, kai ma da ya baka domin ya jaraba ka. Kowa ya ƙoƙari ya ci nasara a cikin wannan jarabawa, to shine abin da ake nema. To saboda haka sai suka fawwala abin zuwa ga Allah, suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana. Sun nuna ashe fikon ba wai ƙoƙarin kansu ba ne. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu. Kun ga sai suka ce kuma ala kathirin min ibadi, ba su ce ala jami'i ibadihi ba, suka ce ala kathirin min ibadihi, a bisa da yawa da yawa daga cikin bayi. Kuma ku duba wata rusuna ma Allah, suka ce ibadihi, bayin Allah, ma'ana yadda muke bayin su ma bayi ne. Kuma almu'minin, fikon da muka yi musu ba wai dan sun saba ma Allah ba, su ma mu'minai ne. To amma haka Allah ya so. In dai har ya zama mursalai, Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, ashe ba zai yiwu a ce dole wai kai ba za a fi ka ba. In dai har ka yadda cewa mursalai wasu sun fi wasu, to ashe gama garin mutane dole wani ya zama ainihin ya fi wani. To saboda haka sai suka yi ma Allah godiya a bisa wannan falala. Kuma dama Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in dai kun gode ma Allah to kuma Allah subhanahu wataala zai dada maku. Ashe dan uwa ka sani, sirri na dawwaman ni'imar Allah shine gode ma Allah. Duk abin da Allah subhanahu wataala zai baka, gode masa. Kila ka ce bani da kuɗi, kila ka ce bani da sarauta, kila ka ce aini bani da wani hannun jari, kila ka ce bani da kadarori. To lafiyar da Allah ya baka da bai zaka iya kwatanta ta? Na san a ce duk kaddarorin garin nan da kuɗin garin nan da duk wani abu na ji da faɗa na garin nan, a ce kai kaɗai ka mallaka, yau Allah sai ya hana ka fitowar fitsari. Fitsari kawai, ba kuma kawai ba ne. Kayi kayi ki fitowa kuma ya kama ka yana ta wato abin nan mantsina ka amaraka. Don Allah akwai abin da za a ce ka kawo ka samu kai gaddama? Ba abin da za ka gaddama. In ma akwai bashi za ka ce a biyo ka, kai dai ka samu ku rabu lafiya. To amma a ce Allah ya baka lafiya, wani shi kuma Allah ya bar shi ba shi da lafiyar. Abin tausayi, za ka ji an zo ana neman taimako, wani sai ka ji an ce wajen miliyan kaza ake nema a wajen sama masa lafiya. Ashe lafiya ita ma tsada gare ta. Ashe da Allah ya barka lafiya kalau, ka kwanta lafiya ka tashi lafiya, ba ƙaramin gata Allah ya maka ba. Kana ta hangen dala, kana hango wani gayatan da kuɗi, ayya shi kuma ƙarshe akwai cutar da shi ta gagari likita ba. Kai dai haka kawai kake kallon sa, ganin kitse kake wa rogo. Ashe shi yana cikin tashin hankalin da inda za a yi musaya shi ya zama shi ne matsayinka, to shi wallahi zai so kai ka mallaki dukiyarsa gabaki ɗaya. To ashe kenan godiyar Allah, bawan Allah, ya kamata ta zama ta kowane ɓangare. Lafiya da Allah zai baka, ya baka mutunci, ya baka karbuwa. Wani sai ga Allah ya jarrabe shi kawai an tsane shi a rayuwa, duk inda ya je an tsane shi, duk abin da ya bai iya ba, bai yi laifi ba laifi ne, balantana kuma ya laifin. To kama kai Allah sai ya barka mutum karɓaɓɓe a wajen mutane, ashe ba za ka gode ma Allah akan irin wannan al'amura ba? Ya kamata mutum ya gode ma Allah akan irin wannan. Sai Allah ya ce
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji annabi Dawud. Wani irin gado ya masa? Shine annubuwa wal ilm wal mulk. Ya gaji annabta, Ya gaji ilimi, ya kuma gaji mulki, duna baƙi auladihi, amma banda sauran 'ya'yansa. Wannan ayar tana daga cikin abin da waɗansu da suka samu zamewar ƙafa, masu limamai 12, suke hujja da ita, wai a Sayyidina Abubakar ya hanna na Fatima gado. Wai Abubakar ya kawo wata aya, nahnu ma'ashar al'anbiya la nurath ma tarakana fa huwa sadaqa. Wai mu jama'ar annabawa ba a gada mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Gashi Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud. Kuma Annabi Zakariya da ya roki Allah ya bashi da, ya ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. To sai mu ce da a ce suna da hankali, sun ɗaure kansu da kansu a cikin ayoyin da suka ambata. Baka neman wani dalili ma a waje da za a kareta su. Na farko, Annabi Yaqub, Annabi Zakariya da ya ce fahabli min ladunka waliya, ya Allah ka bani wani majibanci ɗa, ya ce yarithuni. Idan ana nufin gadon kuɗi ne, me yasa zai ce wa yarithu min ali Yaqub? Me alaƙarsa da ali Yaqub kuma? Su ba su da 'ya'ya da za su gaji abin da suka bari na kuɗi? Abin da ake nufi annabta. A nan Annabi Suleiman alaihi salam, kamar yadda za mu ga mai tafsiri ya kawo, shi Annabi Dawud yana da wasu 'ya'yan banda Annabi Suleiman. Inda kaman a ce gado ne da dukiya, to me gwanintan a ce Annabi Suleiman ya gaji kuɗi wajen babansa, to su sauran ba su yi gadon ba? Su ma sun yi. Ashe kenan gadon ba na dukiya ba ne. Kuma su masu irin wannan tunanin suke cewa wai ai saboda mugunta shi ya sanya Sayyidina Abubakar ya hanna na Fatima gado. To inda akwai hankali da kuma adalci, sai mu ce da ya hanna na Fatima gado, ya bai wa 'yarsa. Ko Nana Aisha ba 'yarsa ba ce, matan manzon Allah, ita ya bata? Bai bata ba. To kaga ashe inda akwai adalci, tunda dai bai ware Aisha ya bata ba, 'yarsa ce. Kamar yadda ya hana kowa da kowa, ya ce manzon Allah yana cewa mu annabawa gaba ɗaya ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. To inda akwai insafi, kaga mutum in ya kallo cewa iyarsa ta cikinsa tana auren manzon Allah, bai ba ta ko kwandala ba na gada abin da manzon Allah ya bari, to kuma ina baki da zai samu ya buɗa ya suka cewa an hana wani? In ce ko dai gadon nan ba ya kaɗai suke, mata ma suna yi. Ina fatan mun gane. Domin wani lokaci ma ƙarshe mace, ko in ce mata, ko in ce mata sa iya su gaji ma abin da kila wa'insu 'ya'yan ba za su iya gada ba. Idan ya zama 'ya'ya suna da yawa rututu, aka ware sumuni aka ba kila mata biyu, sai su iya samun abin da wanda ce ma bai samu ba. To amma sai na Abubakar bai ba kowa daga cikin matan manzon Allah ba, ballanta na 'ya'yansa. Ashe kenan wirasa ce wadda take ta nubuwa, ba wai maliya duniyawiya ba. Ina fata mun gane. Mai tafsiri yake cewa wa kana li Dawud 19 waladan. Annabi Dawud ya kasance na da 'ya'ya 19. Sulaiman wahidun minhum. Annabi Sulaiman ɗaya daga cikinsu ne. Ashe kenan wannan ya nuna mana ƙarara tun da shi kaɗai ya zamo annabi a cikin 'ya'yan Annabi Dawud, to wannan ya nuna ashe ba gadon kuɗi ake magana ko wata kadara da aka bari ba. Wa asha Dawud 100 sana. Annabi Dawud ya rayu shekara 100. Wa bainahu wa baina Musa 500 sana wa 69 sana. Tsakaninsa da Annabi Musa shekara 500 da shekara 69, ma'ana 569. Wa asha Sulaiman naifan wa 50 sana. Shi kuma Annabi Sulaiman ya rayu shekara 50 da ɗoriya. Wa bainahu wa baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1700 sana. Tsakaninsa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shekara 1700. Lalle duniya ta daɗe. Waƙal, sai Annabi Suleiman ya faɗa ala jihati shukur, ta fuskan godiya, ziyadatan alama warithna, wato kamar yana cewa wannan akwai nunin, wato ziyadatan alama warithna min al-ilmi wan nubuwa, ƙari ma akan abin da muka gada na ilimi da annabta, wal khilafa da halifantaka, to Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ba mu wannan.
Sai ya ce ya ayyuhan nasu, ma'ana ya ku mutane, ku ji ƙari akan wancan abubuwa, ga wani abin da Allah ya ba mu. Allim wa ullimna mantiqa tayr, an sanar da mu furucin tsuntsu, ai fahama aswatihi, fahimtan saututtukansa. Ma'ana duk tsuntsun da zai yi kuka, to Annabi Suleiman ya san me yake faɗa. Wani ya zalunce shi yake kawo ƙara, ya sani. Kar wani ya ruɗe ka a yau ya ce maka akwai wani abu da ake jiƙawa, ai kwana 40 ana ɗurawa a cikin kunne, idan kai wannan wai za ka ji duk abin da tsuntsu ya faɗa ko ƙiƙiriƙin zakara, amma in ka faɗa za ka mutu. Ka san dama sai a dake ka hana ka kuka. Kaga ɗan adam yana son kwarmato da surutu, da Allah yanzu waye ba zai so ya burge ba? Tattabarar gidansa ta zo ta faɗi wani abu, ya zo ya faɗa mutane, kai kuma an gitta abin da ranka, a ce kana faɗa mutuwa za ka yi. To galibi wannan yan nafara ne, sai a zo a ce maka akwai wani abu wanda wai in ka jiƙa shi ka dinga ɗigawa a kunnenka kai kwana kaza, to kawai duk wata dabba da ta yi kuka za ka ji me take faɗa. Wannan ƙarya ce, gara ma tatsuniya gizo da ƙoƙi. Duk wanda ya ji ta dama ya san ba gaskiya ba ne ba. Shi Annabi Sulaiman wani abu ya dinga ɗurawa a kunnensa har ya riƙa jin wannan abin, to duk wannan ba gaskiya ba ne. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wato Annabi sallallahu yake cewa ullimna mantiqa tayr, wato an sanar da mu furucin tsuntsu, shine wato fahimtar sautukan su. Wa utina min kulli shay, kuma an ba mu dukkan komai, tu'tahul anbiya wal muluk, wanda ake baiwa annabawa da masu mulki duk an ba mu. Inna hadha mu'ta, to lalle wannan abun bayarwa, lahuwal fadl mubin, wannan falala ce wacce take bayyananniya, albayyinu zahir, bayyananniya wacce take ainihin ba ta bukatan sai wani ya nuna ma wani sannan ya sani. Ma'ana sai ya nuna cewa wannan falala ce daga Allah subhanahu wataala. Ina sake nanata mana, duk abin da Allah ya baka jingina shi zuwa ga falalar Allah, inda kana so Allah ya sa albarka ga abun kuma ainihin ya dawo maka da shi. Yace to Allah subhanahu wataala ya sanar mu sautin tsuntsaye da dukkan abin da za su furta. Wannan ba ƙaramin wato ainihin taimako ba ne Allah ya mana. Sai Allah ya ce
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hushira li Sulaiman, an tara wa Annabi Sulaiman junuduhu, rundunoninsa, min aljinni, na daga aljanu, wal insi, da ainihin mutane, wa tayr, da kuma tsuntsaye, fi masirin lahu, a cikin wata tafiya tasa. Fahum yuza'un, kuma su ana ta kakkare su, ana kankange su, yajtami'una, su taru, sun mai saƙuna, sannan a kora su. Kai ka ji ƙasaitaccen mulkin da baka ji wani kafin shi ba, kuma babu wani bayan shi. Duk iyaka gwanin ka mallaki jinsinka, ba wanda ya isa yanzu saboda tsabagen mulki ya ce zakaru za su yi masa da'a, ko kaji ko agwagi ko jakuna. A'a, kai dai ka mallaki mutane su ma wala Allah na iya inda kake. To amma shi Annabi Suleiman da jinsin aljanu gabaki ɗaya ba togewa, da dukkan gabaki ɗayan tsuntsaye da 'yan adam gabaki ɗaya ya mallake su. Gaskiya akwai abubuwa da ba ma so mu ɓata lokaci wajen ambatar su na Isra'iliyat, wanda aka ambata na yanayin tafiyar da inda ya je. Idan ka ji abin da malamai suka ambata a wannan tafiyar, shanu nawa ake yankewa, raƙuma nawa ake yankewa, raguna nawa ake yankewa, rundunar daga inda yake zuwa ta mil nawa ne, abin zai baka mamaki, baka taɓa jin irin wannan a rayuwar duniya ba. To Isra'iliyat, kamar yadda nake nanatawa, ba ma so mu dinga cika tafsirin mu da su, saboda dai dan adam duk da yana so shi dai ji abin mamaki, to Amma dai wani lokaci wasu zaka samu ba su inganta ba. To dai Annabi Suleiman, Allah ya nuna mana a wannan aya ƙasaitaccen mulkin da ya bashi na dukkan waɗannan da aka ce fahum yuza'un. Malaman tafsiri suka ce wata irin tafiya ake ta ƙasaita, zaka ga cewa ba a cakuɗuwa da juna. Aljanun kansu sahu-sahu, ma'ana kamar ka ce aji-aji, hakan nan su mutanen, hakan nan tsuntsaye, ma'ana tafiya ce wanda waɗansu ba sa cakuɗuwa da wasu. Na baya ba zai tsallaka ya gaba ba, sannan na gaba ba zai dawo baya ba. Haka ake tafiyar a cikin tsari, ba iface-iface, ba hayaniya. Kai ka ɗauka cewa kawai ga baki ɗaya mutane biyu ne suke tafiya. Don Allah, wani mai mulki ne sai ya tafi da mutumin da ya kai 2000 ya ce shiru, ba a jin iface-iface, ba a jin abubuwa? Amma ka ji shiru, ba za ka ji kukan tsuntsu ba, balzana hayanai ɗan adam ko haniniyar doki ko wani abu. Kowanne ga baki ɗaya ya yi shiru, kuma ɗan adam ɗaya ne Allah ya ba wannan ikon. Kai ka san cewa in haka Allah zai iya ba ɗan adam yayi, to ina zantanka ga ubangijin ɗan adam, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To an nuna mani lokaci, kun san karatun namu kullum ba ma so ya tsallaka awa ɗayan da ake sawa gidan rediyo saboda ƙorafin wanda suke nesa, shi ya sanya yau ma sai dai mu dakata a nan insha Allahu ta'ala. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskuren ya kuma ganar da mu daidai din. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisanta sa. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم